Kada ka ringa tambaya ta abin da baka da ilimi a kansa. Ashe waccan tambayar da Annabi Nuhu yayi bai da ilimi a kanta, sai yanzu Allah ya sanar da shi. Ashe annabawa akwai abin da ba za su iya sani ba sai Allah ya sanar da su. Da wannan wani bawan Allah ya je yayi ya kafa hujja da ra'ayi na Mu'tazilawa. Kazan yana daga cikin aqidar Mu'tazilawa shine aklan za a iya ganin Allah, ba shar'an ba, aklan, a hankalce za a iya ganin Allah, amma ba a shari'a ba. Kaga wannan ai gwaranci ne. Shi Allah ce la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latif al-khabir. Kuma lokacin da Annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilayk, ya Ubangiji nuna mun kai in ganka, me Allah ya ce mai? Allah ce lan tarani, ba za ka taba gani na ba a duniya, ba za ka gani ba. Walakin انظر ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil-jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayk. Ashe lokacin da Annabi Musa ya ce Allah ya nuna masa shi, bai san cewa ba zai iya ganin Allah ba. Kamar yadda Annabi Nuhu lokacin da ya ce ga ɗansa, Allah ya ce masa fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kada ka tambaye ni akan abin da baka da ilimi a kansa. Amma sai Allah ya ce masa ba zai taba ganin sa ba. Tunda ku Annabi Musa bai ga Allah a duniya ba, wani bawa ne zai zo ya ce a hankalce zai iya ganin Allah? Mu'tazilanci ne. Amma ya dage ya faɗi maganganu. Kuma kun san illar abin, mutum ya faɗi abin da ya saba wa Qur'ani, ya faɗi abin da ya saba ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu kana gyara masa to sai hawan bari ya fara zagi. Ka san wannan al'umma ta lalace. Maimakon a'a in mutum zai ma raddi, ya ma raddi akan abin da yake ilimi, sai kuma ya koma zagi. Ko mutane abin da ba sani ba shine kar ka yadda ka ringa aibata ɗan adam, kar ka yadda ka ringa cin mutuncin ɗan adam, ƙarshen ka ba zai kyau ba. Shi sa duk wannan radda-raddan kaga wani ya zo ya kalli wani ya ce mai alkyabba ba guga, dan Allah wannan ilimi ne? Ko ka ce mutum mai kwalakwalan ido, wannan ilimi ne? Ko ka ce da mutum gabjeje, wannan ilimi ne? Ko ka ce da wani jaba, ko ka ce wani ɗan ƙwaya, wannan duka ba ilimi ba ne. Saboda kai ka san ba ɗan ƙwaya ba ne lokacin da kake faɗa, kai ka san ba jaba ba ne lokacin da kake faɗa. Amma babu laifi wani ya faɗi abin da ya saba ma addini, kai kuma kai raddin wannan magana tare da hujjojinka, ba tare da cin mutunci ko wulakanci ko cin fuska ko tozartawa ba. Shi sa za ga wannan zamanin ya lalace, sai ga mutum ya fito yana tun ba tsakansa ilimi, aini na fuwa na ilimi, aini ne malam wani, a ina? Da ka san ilimi da ba za ka faɗi wannan ba, da ka san ilimi da ba za ka faɗi wannan ba. Duk mutumin da ya san ilimi wallahi ba zai tinkahun cewa shi malami ba ne. Na farko dai, wa ma utitum min ilmi illa qalila. Sai kana tumbatsawa a cikin ilimi za ka gano akwai matsala. Kuma wannan shi ke jawo a faɗa juna maganganu, a yi hassada juna, a yi kaza da juna. Shi sa Ibn al-Jauzi a cikin Saidul Khatir yana faɗan malamai, yayi wani a fasalinsa na 11, wani fasali ne na al-muqaranatu baina ulama'id dunya wa ulama'il akhirah. Ma'ana guri ne da ake muƙarana tsakanin malaman duniya da malaman lahira. Yace su malaman duniya, a su malaman lahira babu ƙiyayya ko gaba ko hasada a tare da su. Da ya tayi sai ya kafa hujja da ayoyi guda biyu cikin Suratul Hashr. Ayar walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sai ce kaga waɗannan su in ɗan uwansu ya samu abu ba sa jin damuwa, bal ma in abin ya zo za su iya haƙura su ba ɗan uwansu, to ta ya za a yi junansu hasada? Ya ce su malaman duniya ma lahira su ne wa junansu addu'a ma. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Wannan su ne malaman ina? Malaman lahira.
Suna son ɗan uwansu ya samu ko ba su samu ba. In ɗan uwansu ya samu ba samu ba sa so ni'imar ta gushe. Haka malaman lahira suke. Amma malaman duniya su ne ake samun hassada da cin mutuncin juna da wulaƙanta juna a gurinsu, saboda dama duniya suke nema ba lahira suke nema ba. Saboda su malaman duniya ko da malaman lahira ko za su ganka da aibi, rufe ma aibin kaske. Shi sa za ga malaman lahira ba sa gaggawa yin fatawa. In ka kalli sahabbai, aka musu tambaya sai a ce wane ya ansa, wane ya ansa. Amma mu sai mu je gidan rediyo mu buɗe fegin cewa tambayi duk abin da kake so, muna da ansa. Imamu Ahmad yana nan a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in yake cewa kar ka yadda kai fatawa sai da abin da magabata suka yi fatawa da shi. Akwai wani malamin, ba sai na faɗi sunan shi ba, wata ran na taɓa mai fatawa, ina tafsiri a Ikara, sai na kira shi ne yau shekara 2 kenan, sai na mai fatawa. Sai ce, "Malam Ishaqa, tambayi malam wani, dan ni ban taɓa karanta wani abu daga magabata irin wannan ba." Wallahi sai na ji Allah ya sa mun ƙaunarsa a raina. Amma dan Allah ka shiga social media ga yadda ake alfahari da ilimi. Ai ta alfahari, ni na fi kowa, ni ne shehuwa ne, ni ne malam wane. Saboda ba Allah aka nufa ba. Amma in Allah aka nufa, ai babu girman kai, babu jiji da kai a ciki. In wani yayi raddin ma maganar ka ta ilimi, kai ma yi raddin maganarsa ta ilimi. In ya ci mutuncin ka, ƙyale shi. Wata rana irin wannan yaran kawai wani sai ya zo, sai na gan shi kawai ya kafa hoto na a social media, wai malam, kai abin da muka sani kai lauya ne, da haka in za ka yi magana addini ka bari, ba lauyanci ake ba. Abin da yake so shine na kula shi. Ni ga kawai da na gani kawai na wuce. In ban da yanzu ma ni na manta. Ba wani mutum da zai zo irin wannan shirman wai a media wai in ce bar in zo mai raddi, in ce ma me zan ce ma to? Amma in wata matsala ce na yi kuskure ka faɗa, sai in karɓa in gyara. Ai dama ba da monopoly na ilimi, ba komai na sani ba, ɗan abin da na sani ma bai taka kara ya karya ba. To tunda ku na san ɗan abin da na sani bai taka kara ya karya ba, ai ko ta ina zan nemi wato ƙaruwa. Amma sai ga mutum ya fito, in ka fito kana zuga kanka, zai Allah ya kaskantar da kai, dan ba kai tawazu ba. In kai tawazu, in ji Annabi sallama, sai Allah ya daga ka. In kai tawazu sai Allah ya daga ka. In kai jiji da kai ka nuna ka isa, sai Allah ya dan ƙofar da kai. A ringa ganin tsiraicinka, a ringa ganin kaza ɗinka. Wanda daga cikin magabata ya faɗa, ya ce ya haɗu da wasu mutane, wato mutanen suna da aibi, amma sai dai suna suturta aibin wasu, sai Allah ya suturta nasu aibin. Ya ce na ga kuma waɗansu mutanen da ba su da aibi, sai suke aibata wasu saboda aibinsu, sai da Allah ya jarrabe su da aibi, su ma aka ringa tozartar da su. Da haka idan kana son kai ma kada kai aibi, to lalle ka rufe aibin wani. Wannan abin da ake a social media, a fito ni na fuwa na ilimi, mai alkyabba ba guga, wani ma ka ji wani a sa mai suna, wani a sa mai suna Dr. Jaki. Dan adam malamin addini ka ce mai Dr. Jaki, wani kuma a kalle shi a ce mai wayar asul jarima, wai shugaban masu barna. Malami fa, a kamai gyara ma da harshe mai kyau. Mutane abin da ba su gane ba, in ka zo ka zagi Shehu Ahmad Tijjani, ka zagi Ibrahim Inyas, ka zagi duk wani shehi, to kuma baka isa ka ce ba za a zagi Ibn Taymiyyah ko Ibn Al-Qayyim ko Imam Ahmad ko za a zage su. Su ma ka zagan musu nasu, sun zagi naka. Haka kai ma in ka ce za ka zagi Ibn Taymiyyah, Ibn kaza, Ibn kaza, to wannan ma ka buɗe ƙofar a zagi Shehu Tijjani, Ibrahim Inyas da kaza da kaza, duk a zage su. Kai ka buɗe ƙofa. Shi sa Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Wannan tsakanin kafirai ne fa da musulmi aka ce kar ka zagi Allahnsu, sai su zagi naka Allah. Saboda yadda kake ji Allahn ka zai baka aljanna, su ma ka suke ci na zai ba su aljanna, sai dai su suna kan kuskure. Ba daidai ba ne. In magana za a yi ta ilimi, wannan duk wanda ya zo da abin da ba daidai ba za a ce mai ba daidai ba ne. Amma duk wanda ya zo da abin da yake daidai, a wato duk wanda ya zo da cin mutunci da kaza, wallahi ko baka rama ba sai Allah ya sa wata ran an rama ma an ci mai mutunci. Allah ta'ala ya tsare mu.
Malamai na faɗa wata magana a ƙarƙashin nan gurin da Allah maɗaukin sarki yake cewa inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkiratan, dan mu sanya ta ta zama a gare ku tunatarwa, wa ta'iyaha udhunun wa'iya, sannan dukkan wani kunne mai kiyayewa wato ya kiyaye, dukkan wani kunne mai kiyayewa wato ya kiyaye. Akalat anillahi fantafa'at bima sami'at min kitabillah.